Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أن
Kuma ayoyi da suke nuni akan kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ayat tana nuna mana Allahu tabaraka wa ta'ala huwa al-fa'ilul mukhtaru lima yasha, shine mai aikatawa kuma mai zaɓen abin da ya ga. Wannan kafin ya tafi kenan, amma in dai gani ya riga ya tafi, to babu wani asibitin ido da zai dawo maka da ganinka. Haka ji, duk wanda ya zama kurma, kurma bai zai taɓa warkewa ba. In dai Allah ya ɗauke jin gabaki ɗaya, to ba wata ƙwaya, ba wani allura da za a bashi wai ya dawo yana ji. Haka zuciya, haka hankali. Idan mutum ya zama mahaukaci, Allah ya ƙwace hankalin, al'af'idata, da ainihin wato tunani na zuciya, to ba wanda ya ishe karɓa. Allah yana muku wannan bayani ne don ku san shi kaɗai ya yi muku wannan, kuma shi kaɗai ya zama wajibi ku gode masa. Amma kash, qalilan ma tashkurun. Ma aqalla shukrukum lillahi ala ma an'ama bihi alaikum. Godiyarku ga Allah kaɗan ce dangane da ni'imar da ya muku. Shi yasa Allah ya ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin a cikin Yusuf. Yawa yawan mutane, duk kwaɗayin da zaka yi ya Muhammadu, ba za su yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Don haka ya ku yan uwana, wannan ni'ima ta ji da ni'imar gani ba a gane su sai ranar da aka rasa su. Ba za ka gane ji yana da daɗi ba sai ranar da ka wayi gari ba ka ji. Ba za ka gane daɗin gani ba sai ranar da ka samu mushkila ka wayi gari ba ka gani. Ka gwada wata rana ka ɗan rufe idonka ka ce bari ka je gida. Ka gwada rufe idonka ka ce bari ka je gida a haka, ka ji yadda za ka ji. Daga nan za ka gane lallai makaho yana haƙuri. Yanzu makaho bai isa ya buɗe littafin ne ya gani ba. Duk abin da ake karanta na aya ko hadisi, makaho bai isa ya buɗe gani ya ƙaru ba, sai dai ya shashafa. Haka hankali, za ka ga mahaukaci akan bola, akan juji da tsakar rana ba takalmi, ya taka kashi, ya taka dauɗa, ya buɗe juji yana ci, ya kwanta a cikin kwata, ya yi ta tara tsummo kara, ya ci tsinke, ya ci itace, ya ɗau kashin jaki ya sa a baki, saboda mai bayi da hankalin da zai yi mai tamyiz, ya bambance masa tsakanin abu mai daɗi da marar daɗi. Wallahi jama'a, hankali ni'ima ne. To ba wanda ya muku wannan ni'ima ta hankali in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Shine ansha'a lakum ayyuhan nasu bi fadlihi wa rahmatihi as-sam'a alladhi tasma'una bihi, wal absara allati tubsiruna biha, wal af'ida allati biwasitatiha tafhamuna wa tadhkurun. Ya ba ku zukata ta wa tudrikun, ta dalilin zukatanku kuke fahimta, kuke riskan abubuwa. Inda ɗan adam zai yi tadabburi da tunani akan wannan ni'imomi, lahtada ila alhaq, da ya shiryu zuwa ga gaskiya, da kuma ya yi imani bi anna al-khaliq li hadhihi al-hawas, wanda ya halicci waɗannan organs, waɗannan sasanni na jikin ɗan adam da yake ji da gani da tunani, to shine Allah al-wahidul qahhar. Sai dai yawa yawan mutane, illa man asama Allah ko illa man asama Allah, sai wanda Allah ya kare. Da yawan mutane ba sa gode wa Allah. Walakinna aktharan nasi la yashkurun, ko qalilan ma tashkuruna. Qalilu shukri lillahi ta'ala. Kaɗan ne a cikin ku suke yi wa Allah godiya akan waɗannan anni'amil jalila, manya-manyan ni'imomi. Da yawa Allah yakan ce da yawan ku ba ku yi wa Allah godiya, ko da yawan ku ba ku yin imani. Saboda malamai suka ce ai aksarun nasi bi hadhihi haya kafirun bi wahdaniyatillah. Ai waɗanda suka fi yawa a duniya su ne kafirai. Ai da yawa a cikin duniyan nan ai mutane ne masu kafircewa Allah, ba su yadda ma da samuwar Allah shi shi kaɗai ba. To shi yasa Allah ce qalilan ma tadhakkarun, tadhakkarun ko tadhakkarun, ko qalilan ma tashkurun, ko qalilan ma tu'minun. Kaɗan ne masu imani, saboda da yawan mutane a duniya ba su da imani. Inda za ka kwatanta masu sallah, masu imani da Allah, da waɗanda suke kafirai ne, to za ka tarar cewa kafiran wanda ba su yarda da Allah ba, ba su yi imani ba da Allah ba, to su suka fi yawa. So muna yi wa Allah godiya, muna yi wa Allah tabaraka ta'ala godiya da ya sanya mu cikin masu imani waɗanda suke wa Allah wato bauta. Sannan sai Allah tabaraka ta'ala ya ci gaba da bayani akan kudratil azima, girman ikonsa da mulkinsa da ya rinjayi kowa dangane da yin halitta da kuma samar musu da duk abin da suke buƙata a duniya, da kuma halittan ita kanta duniyar ko ƙasa ɗin. Kaga mutane ga su a zube a duniya, amma sun sha bamban a harshensu, sun sha bamban a sifofinsu da kalarsu. Za ga wasu suna yaren kaza, wasu suna yaren kaza. Kaga dan uwanka mutum ya zo ya yi awa 2 yana ta magana, baka san me yake faɗa ba. Yana faruwa. Yanzu da ɗan China zai zo ya hau kan kujerar nan, ɗan China ya zo ya hau kan kujerar ya fassara Ƙur'anin nan, sai dai mu haɗa sallayar mu kama hanya mu yi tafiyar mu. Ba wanda zai gane me yake faɗa. Haka ne ko ba ka ba ne? Kai ko ba ɗan China ba, in ba sa abawa ba zabar me, in ya zo ya ɗauki Ƙur'anin nan yana fassara shi da zabarmanci, to sai dai kaga wannan ya ɗauke tabar masa ya yi gaba, wannan ma ya ɗauke ya yi gaba, amma magana yake yi, amma kuma ba ma ji. Yanzu wannan maganar da nake yi, inda za ka ɗauko wani balarabe da bai taɓa zuwa ko ina ba, larabcin ya iya, in ka ajiye shi a nan ka haɗa shi da aiki, don ku bai san duk abin da ake faɗa ba. Baka duba hikima ta Ubangiji, amma shi mutum ne, mu ma mutane ne. Wani za ka gan shi baƙi ƙirin kamar daga kamfanin gawayi ya fito, wani kuma za ka gan shi jajawar, in ka taɓa shi kamar jini zai ɗiga, amma duka mutane ne. Wani fari sal tas, wani ko in sun gaisa ma da wani balarabin sai ya duba hannunsa ya ga anya bai shafa mai baki ba kuwa. Wani za ka gan shi dogo zabgege, akwai mutanen da suke dogaye ne sambala sambala. Wani ko yadda ka san wato magi saboda gajarta, ɗan guntu da shi, kuma shi ma ya shiga yana jin cewa shi mutum ne. Haka Allah yake lamarinsa, duk mutane ne gaba ɗaya. Wani siriri kamar za ka fure shi, wani kuma ƙiba kamar za ka yanka ka zubar. Haka Allah yake yin mutane daban-daban daban-daban. To shine a wannan ayar Allah ya ce mana wa huwa alladhi zara'akum fil ardi. Na'am.
Wa huwa alladhi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun.
Sai me kuma?
Wa huwa alladhi yuhyi wa yumiitu wa lahu ikhtilafu al-layli wan nahar afala ta'qilun.
Allah ya ce wa huwa alladhi zara'akum fil ardi. Allah shine wato ya shuka ku a bayan ƙasa, ya fitar da ku, ya tsirar da ku. Wannan bayanu ne li ni'matin ukhra min ni'amillahi tabaraka wa ta'ala allati la tuhsa. Bayani ne akan ni'imar Allah wata ta daban daga cikin ni'imominsa waɗanda ba za su iya wato ƙididduguwa ba. Shi ya fitar da ku a bayan ƙasa, ya tsirar da ku a bayan ƙasa, kuka yi ta ɓullowa kamar yadda ake shuka-shuka, put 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 kuna ta fitowa. Ƙarshen ku kuma gaba ɗaya Zuwa gare shi za a tashe ku ran tashi alƙiyama. Thumma yawmal qiyamati yajma'u al-awwalina minhum wal akhirina limiqati yawmin ma'lum. Ubangiji zai hada na farkon ku waɗanda suka fara zuwa duniya suka rayu, da kuma na ƙarshen ku waɗanda ku su ne na ƙarshen naɗe duniya da rufe duniya, da su aka hura ƙaho na tashin duniya. Allah zai haɗa kowa limiqati yawmin ma'lum, zuwa ga ran tashi alƙiyama. Wallahi ba wanda za a bari, fala yutraku minhum saghiran wala kabiran wala dhakaran wala untha wala jalilan wala haqiran illa ada wallahu kama ba da. Ba wanda Allah zai bari, ba za a bar yaro ba, ba za a bar babba ba, ba za a bar namiji ba, ba za a bar mace ba, ba za a bar wanda yake mai matsayi ba, ba za a bar kaskantacce ba. Kowa sai Allah ya dawo da shi bayan ya mutu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa aka halicce ku, kuma cikinta za a mayar da ku, kuma za a daɗa fitar da ku ranar tashin alƙiyama, za ku tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani wanda za a bari. Kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Wa laqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikri anna al-arda yarithuha ibadiy as-salihun inna fi hadha labalagan liqaumin abidin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya halitta mu, kuma shi zai kashe mu, shi zai raya mu, shi zai ba mu, shi zai hana mu, shi zai tayar da mu. Idan wani yana jin cewa ya zo wannan duniya ne zai tabbata ba zai tashi ba, ma'ana ba za a tashe shi ba, zai mutu ba, to sai ya gyara zamansa. Kowa ya yadda cewa zai mutu. To shi yasa Allah ya ce a cikin aya ta ƙarshe, wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu. Allah shine mai rayawa, shine mai kashewa. Biduni an yusharikahu fihi zalika musharik. Ba wanda yake tarayya da Allah, ba wanda yake taya Allah raya mutane ko taya Allah kashe mutane. In ya zo kisa ba sai ya nemi taimakon wani ba, kawai sai dai ka ga mutum ya mutu. Babu abu mai tashin hankali da ban tsoro da firgici irin mutuwa. Ta fi komai sauƙi, mutane ne ba su gane ba. Nan da nan ne, yanzu yanzu mutum yana dariya, yana walwala, yana ana hira da shi, ana kaza, in dai ajalin ya riga ya zo, to zance ya riga ya ƙare. Put za ka ga ya mutu. Ka neme shi ka rasa, ka yi kuka, ka zubar da hawaye, ɗan uwanka ya mutu ko ubanka ya mutu, kana kallonsa, ka girgiza shi, ka yi duk abin da za ka yi masa, ya zama gawa. Haka za a ɗauke shi, bai isa yi motsi ba, bai isa yi magana ba. Wanda bai isa taɓa shi ba ya zo ya taɓa shi, wanda bai isa ya masa tsirara ba ya zo ya kwaɓe shi. In ka mutu baka san wa zai kwaɓe maka wando ba, don wallahi watakila ba mamarka ba ne, ba matarka ba ne, ba 'ya'yanka ba ne, wani ne can da watakila ma bai isa ya miƙo maka hannu ma ku gaisa ba. Shi za a bar shi ya zo ya kwaɓe maka riga, kana ji kana gani. Wani ma in an zo cire masa rigar, in ta ƙi ruwa, reza ake sa a kyakketa rigar. Da yawa mun sha ganin mamatan da an yi an yi a cire musu riga, sun ƙambare, sun ainihin bushe, sun ƙame. Da haka rigar ba zai yi a zare ta ba. Ya za a yi? Sai dai a kama wuyan rigar a farke, a jefar da ita, a watsa maka ruwa. Wanda bai kai ya kawo shi zai maka tsarki, inda bayan gida a jikinka shi zai wanke maka, ya sa hannu a al'aurarka ya maka wanki, ya maka tsarki kamar yadda ake maka tsarki kana jariri. Haka in mace ce, haka in namiji ne, haka in babba ne. Wannan kuma kowa ne, ko sarki ko babban mutum ɗan siyasa ko malami ko mai kuɗi ko attajiri, in dai ya riga ya mutu, to Allah ya san waye zai zo ya kwaɓe shi. Wanda yake talaka ne bai da komi, shi zai je toni rami, ya sari itace a shimfiɗa ka, ya zo ya ɗora maka wannan itacen. Shi zai kama ka ya gyara maka kafaɗarka in baka yi daidai ba. A kwantar da kanka a ƙasa, ka kalli gabar, ƙasa tana maka bango, ko wurin juyi ba za a bar maka ba.
Yuhyi wa yumitu kenan. Allah shi yake kashewa, shi yake rayawa. Ba ruwan Allah da babba, wai dan saboda babba ne ya tausaya masa. Ba ruwan Allah wannan yaro ne ƙarami, wai a ce bari a ƙyale shi kar ya mutu. Yara nawa suke mutuwa? Manya nawa suke mutuwa? Ba ruwan Allah da saurayi ne matashi, yanzu yake kaza, yanzu yake kaza. Ba ruwan Allah da wannan. Da haka kowa ya shirya, Allah shi zai kashe shi, shi zai raya shi. Shi Ubangiji shi yake da juyawar dare da rana, ikhtilaful laili wan nahar wa ta'aqubuhuma, sabawar dare da rana da kuma bibiyan juna da suke yi, da yanda yake ƙara wani ya rage wani. Wani lokacin rana tafi dare tsawo, wani lokacin dare ya fi rana tsawo. Ba wani baturen da yake ƙara yawan dare ko ya rage yawan rana, ko ya ƙara rana ya rage dare. Babu wani wanda ya san science ko ya san wani lissafi ko wani technology a duniya da ya isa ya hana rana fitowa lokacin da za ta fito, ko ya hana ta faɗuwa lokacin da ta yi niyyar fadawa. Allah shi kaɗai yake wannan, kuma da mai imani da mara imani duk kowa yana gani. Allah ya ce afala taqiluna, yanzu ba ku da hankali, ba za ku hankalta ba. Wa tudrikuna, ku riski ma fi hada kullihi min dala'il wadiha, a cikin abin da ke wannan duka na dalilai waɗanda sun fito fili dalla dalla, ala wahdaniyati Allah ta'ala wa qudratihi, da ke nuna kadaitakan Allah da ƙarfin mulkinsa da isansa. Duk na yi ta faɗa, ina ta bayani, ina cewa Allah shi kaɗai yake, shi kaɗai yake, amma har yanzu ba wanda ya ce akwai mai taya Allah. Akwai wanda ya taɓa taya Allah wajen yin ɗan adam? Akwai wanda ya taimaki Allah wajen kulawa da yaro jariri da ke cikin cikin mahaifiyarsa? Akwai wanda ya taɓa kulawa da Allah ko ya taimaki Allah wajen kulawa da duniya? Aka ce bari a taimake shi a riƙe masa Amerika, shi ya riƙe Ingila, ya riƙe kaza. Akwai wanda ya taimaki Allah wajen riƙe Najeriya, wajen tallafa mata da agaza mata? Akwai wanda ya kawo Allah taimakon ruwan sama, ya ce ya yi kaɗan bari ya ƙara da nasa? Idan masifa ta samu mutane, akwai wanda ya taimaki Allah wajen yaye musu masifa? Yanzu wannan bai isa ya sa ku gane Allah shi shi kaɗai ba ne, ku bauta masa shi shi kaɗai, ku nemi taimakon shi shi kaɗai, ku nemi agajin shi shi kaɗai. Amma kaɗan ne daga cikin kuke gode wa Allah, sai dai ku butulce masa. Yanzu ka duba kai yanzu yadda kake bukatun ka kai kai kaɗai. Kowane ɗaya daga cikinmu yanzu ya duba abin da ya mallaka da abin da ya tara da abin da yake so ya yi. Kana da kaza, kana da kaza, ka mallaki kaza, kana son kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai kai kaɗai. Abokinka shi ma haka, wancan shi ma haka. Kuma dukkanmu gaba ɗaya arzikinmu gaba ɗaya hannun Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Kuma kowa idan ya tashi Allah yake nema ya bashi. Wani ma tarawa yake yana ɓoyewa ma kar a gane yana da shi, amma ya tara abin da hankali bai zai ɗauka ba. Akwai wanda bai san adadin gidajen da ya mallaka ba. Akwai wanda bai san adadin filaye da ya mallaka ba. Akwai wanda wallahi wani motocinsa sai dai a ɗauko masa kawai ya hau, masu tsada na fitar hankali. Wallahi akwai wanda ya manta da su, mota ce ta miliyoyi barkatai, ya manta da ita, sai dai direba ya ce bari a wanke wannan a ɗauko ta ya shiga. Kwanan nan wani bawan Allah yake gaya mu, ya ce ai malam, sama da shekara 20 yau ban taɓa maimaita riga ba. Shekara 20, ya ce duk rana in ya saka riga ya gama sata sau ɗaya yake sakawa. Da haka idan ya zo a shekara yana irga adadin kwanakin shekara ne, sai ya musu ɗinki iya adadin kwanaki. Ba dare ba rana ba tafiya ba wani abu. Kyau nawa ne kwanakin gaba ɗaya a shekara? 360. To sai ya je ya sa a ɗinka masa kaya kala 500. Me a ciki? Kullum da ya ce baya wanki, shi bai da mai wanki da guga. Kai ne talaka kake ta rikici da mai wanki da guga.
In ka ji ana faɗa da mai wanki da guga, ai talauci ne ai. To ai babu kayan da za a sani. Da yawa irin waɗannan mutanen suna nan, ba za ku gane su ba. Kuma ka tsaya ka sa ido ka duba ka gani, ko hula ko riga ko takalmi, wallahi wasu ba sa maimaitawa. Duka wannan arziki ne Allah yake ba wani mutum ɗaya a cikin mutane barkaci. Wasu na da abin da sun fi wannan ɗin ninki ba ninki. Da haka Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hana. A yayin da wani kuma sai shekara 2, 3 da riga ɗaya. Allah sai shi tabaraka wa ta'ala. Shekara 2, 3 zai je, wancan idin da ita je, wannan idin ma da ita, wata ma da ita zai je. Yayi ta sa ta yana wanke ta, yayi ta goge ta, kullum tana ƙara kyau. Ba zai canja ta ba dan bai da halin canji. Mun gode wa Allah. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hakaito mana bayan bayani dai akan waɗannan mushrikai, sai kuma ya zo ya ce abin mamaki, ni'imomin da Allah ya musu, maimakon su yi sakayya da mai kyau, amma sai suka saka wa Allah da musanta Allah, da musanta kiyama, da musanta hisabi. Sai Allah ya umarci manzon Allah ya ce ka maida musu martani. Me Allah ya ce?
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Allah ya ce bari dai ya Muhammadu, sun faɗi irin abin da mutanen farkon su suka faɗa ne. Wannan lil idrabil intiqali ake cewa, ma'tufun ne ala mudmarin yaktadihi al maqam kenan. Ai laqad suqna lahum alwanan min an-ni'am, mun koro musu launi launi na ni'imomi. Wa suqna lahum ma yadullu ala qudratina, muka koro musu abin da zai nuna musu ikonmu da mulkinmu da sarautarmu da isanmu. Wa ma'a zalika falam yu'minu, amma duk da haka ba su yi imani ba. Bal bari dai qalu mithla ma qala al-awwaluna, sun faɗi irin abin da na farkon suka faɗa. Man hum ala shakilatihim kenan min al-kufri min al-aqwam al-awwalin, wanda sun yi kama da su a bisa tsarin kafirci cikin mutanen farko. Sun faɗi maganganu marasa daɗi. Menene abin da suka faɗa?
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Kun ga duk wannan ni'imomi da Ubangiji ya yi musu, amma wallahi sai suka dawo suka ce wai mu yanzu idan mun mutu, mamaki suke suna inkari, yanzu mu din za a ce in mutu a idan mitna wa kunna turaban, muka zama turbaya, wa izaman da kasusuwa, a inna lamab'usuna, yanzu mu za a daɗa tashin mu? Su saboda wautarsu da jahilcinsu suna ganin ba zai taɓa yiwuwa ba, sun fi ƙarfin Allah, wai bayan sun mutu sun zama turbaya an binne su, an yu'adu ila alhayati ba'da an yamutu wa yasiru turaba, wai ba zai yi Allah bai isa ba Allah ya dawo da su, yaya sun zama turbaya bayan sun mutu kuma wai Allah ya dawo da su sun zama ƙasusuwa, izaman nakhira. Wai suna faɗin wannan ne a bisa izgilanci wa annabi. A idza mitna wa kunna turaban a inna lamab'usuna, za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun raye cewa su fa ba za a taɓa tashin su ba, su ba su yadda da kiyama ba. Daidai suke da faɗin a idza mitna wa kunna turaban, suka ce zalika raja'un ba'id, yanzu mu zan mutu mun zama turbaya kuma a ce za a dawo da mu, ai wannan wani dawowa ne mai nisa da zai taɓa yiwa ba, Allah bai isa ba. Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idza kunna izaman nakhira qalu tilka idan karratun khasira. Duk wannan musantawa ne, tuntunin sun karyata Allah, sun ce ba su yadda ba. To yanzu kun ga irin waɗannan abubuwa, gashi Qur'ani yana ta yi mana bayani dangane da ɗabi'ar waɗannan mutane a wajen ƙin Allah da ƙaryata Allah da ƙaryata kiyama. To ku daina kai tunanin ku nesa. A yanzu ɗin nan malam, a yanzu, a wannan zamanin, a wannan lokacin da kuke rayuwa, akwai mutane masu irin wannan tunanin. Ba mamaki kasuwar ku ɗaya, ba mamaki a ofishin ku ɗaya, ba mamaki kuna mu'amala shi a Facebook ko a WhatsApp ko a Twitter ko a wani.
Wallahi malam, ta kai ga yanzu mutane fitowa suke ƙarara su ƙaryata Allah a fili, za su ce ba Allah. To ai wani shi yana ganin akwai Allah amma bai yadda ma a tashi kiyaman ba. To wancan shi Allah ma babu, ballantana ya magana kiyama ba. Allah ne ya magana kiyama ba? To shi bai ma yadda akwai Allah ba. Yan atheist, atheism suna nan suna ta haɓaka a jami'o'i, suna ta haɓaka a cikin 'yan bokon mu waɗanda ba sa karanta addini. Su waye gari mutum ya zo da lissafi na science kawai sai ta maka turanci, kawai sai kore maka Allah. Kaga wannan taɓewa ne. Wani yaro ya zo muna tattauna da shi mai irin wannan tunani wata rana, ya faɗa na faɗa, daga ƙarshe daga cikin maganar da yake faɗa sai ce, "To malam, amma ya science ba haka yake?" Wannan ce da yake kai banza ne, ana magana maganan Allah kana maganar science. Wai ai a science ba haka bane, ai Allah ya ce kaza a Qur'ani amma kuma a science abana. Wato su suna gwada, suna gwara maganar Allah da science. A ɗan bokon da bokon ka duka duka baka wuce shekara 25, 27 ba. A bokon ma mai kai tukunna? Ɗan da bai wuce shekara 20 ko shekararsa 40 yana boko, me yayi a bokon? Ka je ka ga 'yan boko wanda suka yi bokon na mutuwa har sun yi furfura a ciki. Jarida ita ce ƙur'aninsu, da manya-manyan littattafai suke karanta na boko, da tunani da bincike. To wannan tunani na kore samuwar Allah da kore tashin alkiyama, wallahi ina gaya muku, yana yawo a cikin 'ya'yanku, sai dai ku yi da gaske. Shi yasa kullum abin da muke faɗa, duk uba da ya haifi ɗa ya matso da shi kusa da shi, kuma ya haɗa shi da malaman sunna, ya rinka bin majalisi na sunna yana jin ilimi, ana masa bayani dalla-dalla, a warware masa zare, a bambanta masa zare da abawa. Tun yana yaro a rinka gaya masa samuwar Allah da Ƙur'ani, ana fassara masa, ana bayani akan tauhidi da aƙida, ana gwara masa ƙwaƙwalwarsa abin da ya zo cikin Ƙur'ani. Ba wai a ƙyale yaro ya ce ta boko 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 ya ta boko har ya waye gari yana yaƙi da Allah ba. Suna nan suna faruwa, suna yaɗuwa, kuma ba sa ɓoye ra'ayinsu. Yanzu daga cikinsu akwai waɗanda sun fito ƙarara Allah ma suke zagi a fili. Za su kira Allahn da kuka yi imani shi su kutuntuma masa ashar, su zage shi, su sifanta shi da duk abin da baka so. In ka ji wata magana, wallahi ba za ka iya bacci ba. Kuma iyayensu musulmi ne, kuma a ƙasar musulmi suke, kuma suna rayuwa a cikin musulmi. Wani ya taɓa cewa, ya ce wallahi shi dai yau fa kusan shekara 3 gaskiya bai gamsu akwai Allah ba. Ya fara irin wannan tunanin. Ya ce yana so a bashi dalilin da zai nuna wai akwai ma wani Allah da ake magana, ballantana ma a ce wai za a tada kiyama ko a ce waye ko a ce waye ba. So illar boko ba addini kenan. Kuma galiban masu wani abun boko suke ke musu zurfi suke wannan abu. Yasa mu kullun a da'awar mu abin da muke cewa a haɗa guda biyu, a yi addinin, a yi boko. Duk ɗan bokon da ya je shiga boko baya karanta addini, ina jiye masa tsoron ƙarshen rayuwarsa wallahi. Za ka ga duk wani abu na addini in ba sa'a aka yi ba to bai damu da shi ba, ko ma a waye gari yana ya ƙasa. Amma ɗan bokon da yake yayi boko kuma yana da kwalliya da ayoyin Ƙur'ani da hadisai, yana da wayewa, yana sauraron malaman musulunci, ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai addini, ya yadda akwai shari'a, to shine za ga bokon ya zama masa alheri, amfani. Amma me amfanin mutum ya zo ya waye gari yana musharaka da waɗannan kafiran da suke musanta Allah? A inna lamarduduna fil hafira a idza kunna izaman nakhira, kai qalu tilka idan karratun khasira, a idza mitna wa kunna turaban. Yanzu bayan mun mutu mun zama turbaya, yace kai zalika raj'un ba'id. Duka wannan cewa suke basu yadda da kiyama ba. Akwai fa wanda ya taba cewa fa wai ana magana kiyama kiyama nan, wai waye ya je ya gani ne? Kaga wannan Wato diga ne wannan, gaba ɗaya bai ma san me yake ba, bai da hankali. Wai waye ya je ya gani ya dawo da za a ce akwai kiyama? Sai aka ce to ka bari mana kai ɗin in ka mutu sai ka je ka gano mana ka dawo. Yanzu in jahilci mutum ya kai zai iya buɗe baki ya ce wai waye je ya gano ya dawo, to wannan ya za ka yi da shi? Akwai ta aya da za ka ba shi? Amma mun sha faɗa, akwai abubuwa a gangan jikinka da zai nuna maka dole ka yadda akwai Allah. Tunda duk tsiyarka dai ba kai ka shuka kanka ka tsirar da kanka ba, ko kai ka toni ramin shukar ka, ka shuka kanka, ka tsirar da kanka, ka girmar da kanka, ka girbe kanka. Kowa da ya gan kansa a duniya kawai ganinsa ya yi. Haka ka ganka, gashi yanzu kana girma, an ce kana girma, amma baka isa ka faɗi yaya kake girman ba. Babu ranar da zaka sa tape a jikinka ka auna tun kana yaro jariri ka ce a gashi nan kana ganin yana ƙara tsawo. Ga aski kana zuwa ka je ka yi aski, yau za a maka aski, amma nan da wata ɗaya, sati biyu, sati uku kanka ya ciko da gashi. Babu ranar da ka taɓa jin gashi gashi yana fitowa daga kanka ka ji motsinsa. Kuma da za ka saka kyamara ka ɗora a kanka ka liƙa ta, ta duba maka yaushe gashi ne yake tsorowa, ba za ka gani ba. Yanzu wani bai sai ka yadda cewa akwai wanda yake sarrafa ka ba. Kana ji kana gani gashi zai tsoro maka gemu, amma baka ji ranar da ya tsoro ma ba, kawai sai dai ka ga ya tsoro maka, ya ta tsawo, ya ta tsawo, kuma kai ta aske gashin nan kana zubarwa. Yanzu ni da ku tun da Allah ya yi mu muka fara tsirar da gashi, tun muna jarirai ake mana aski. Ni dai ban san sau nawa aska ta hau kaina ba, amma kuma da za a fasa kanka ba za ka je ka ga gashi a kwance ba. Akwai wanda aka taɓa yanka kansa aka ga wannan gashin da yake tsirowa? To da wani sinadari ne gashin yake fitowa? Da wani sinadari? Da ruwa ne, da jini, da ƙashi, da menene? Yaya aka yi? Mace tana da nono a ƙirjinta, ba a taɓa zuwa aka yi mata tiyata ko aka kashe ta ko aka yi haɗari ƙirjinta ya fashe aka je aka ga wani rizabuwa na nono ba. Maman da take bayarwa daga ina yake zuwa? Allah ƙara muku imani yaran nan, kaga sun gane bayanin kenan. Wallahi tallahi malam, baka da buƙatar aya ko hadisi. Akwai mahaukaci mara hankali mara tunani shine zai zo ya zauna wai ya ce wai ba Allah, wai bai yadda Allah yana rayawa balle tana ya kashe. Wannan wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu basu yadda ba. Wala ikhtilafu al-layli wan nahari, Allah shi ke kawo dare da rana saba, ba su yadda ba. Yanzu akwai wani bature ko wani mai ilimin science a duniya da ya isa ya hana rana ta fito? Ko kuma wani ya isa saboda wani technology ɗinsa da iliminsa ya ce yau ba zai bari dare ya yi ba? Ko in wani ya isa ya ce yanzu daren nan da muke ciki bari ya yi wani juyin juya hali, ya yi wani lissafi, ya yi wani boko, ya dawo mana da rana yanzu mu za mu gan muna ƙarfe 12, akwai shi? Da musulmin da kafiran dukansu musayyaruna, sai yanda Allah ya yarda su a bayan ƙasa. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka akwai samuwar Allah. Duba bishiya, na sha gaya muku, mutum ya zo ya dasa bishiya a ƙofar gidansa, shi ya dasa ta, yar ƙarama, yana ba ta ruwa, yana sa mata taki, amma wallahi in ta ɗebo ni shekaru, in an zo za a sare reshen ta sai a ce alhaji matsa, gafara alhaji, kar ya faɗo a kanka. Dan wallahi in ya bari wannan reshe ya faɗo a kansa sai dai a kai shi makabarta. Amma kar ka manta shi ya dasa wannan ɗan bishiyar, kuma bai isa ya ce ma ga ranar da ya ga itacen yana girma ba. In wani ya isa a cikin ku ya ɗauko tip na awo ya ɗaura a jikin bishiyar da ya shuka, ya jira ya ga girmanta, ya nemi tip ɗin ya gani ina zai same shi. Ga masara kana shukawa kullum, kai kake zuwa ka shuka masararka, kana jira ta tsiro, kullum kana mata huɗa, kana zuba mata taki, a cikinta kake yini kana zuwa gewaya. Amma abun mamaki, tun tana karama kana mata noma, har za a zo wata ran gewaya a neme ka a rasa a cikin masarar nan. Abun mamaki, wannan kaɗai ya isa ya nuna mana akwai Allah shi shi kaɗai, kuma shi yake sarrafa komai. Don haka ku yadda Allah wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu, shi ke rayawa, shi ke ainihin wato kashewa, kuma shi ke da ƙarfin mulkin sassaɓawan dare da rana, wato zuwan dare da rana.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Masu imani suna tunani akan halittar sammai da ƙasai. Rabbana ma khalaqta hadha batila. Allah, baka halicci sama da ƙasa dan wargi da wasa ba. Subhanaka faqina azaban nar. Tsarki ya tabbata gare ka, ka tsare mu daga azabar wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Allah, mun ji mai kira yana kira ai imani, ya Allah, mun yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah. Mun yadda da tashi alqiyama. Innaka la tukhliful mi'ad. Allah, baka saba alƙawari. Wannan shine imanin mutanen ƙwarai wanda suka yadda da samuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan haka Allah shine yake rayawa, yuhyi arramama wa yumitul umama kenan, tabaraka wa ta'ala. Allah shi ke rayar da ƙashi da ya rididdige, ƙashin da ya riɓe, ƙashin da ya zama turɓaya, kuma shi ke kashe dukkan al'umma. Kwanan nan muna gina wani masallaci a wani gari, ana cikin tonon foundation, kawai sai aka tono wani mutum. Shekaru, gurin ba makabarta ba ne, kawai ana tono sai aka tono wani mutum. Da aka zo tono sai aka tukwane irin na daɗin nan. Da aka fasa tukunyar sai aka tarar da yanda ike a kwance ɗin na haka yake. Da ya zo a bankare suka sa shi, ina jin ya bushe ne, ba iya miƙar da shi ba, da haka a naɗe haka aka kwantar da shi. Ga ƙoƙon kansa, ga wasu manya-manyan ƙasusuwansa, sauran ƙananan ƙasusuwan duk sun rididdige ga baki ɗaya. Ya za a yi, malam? Na ce ku nemi buhu ku kwashe shi gaba ɗaya da tukunyar, sai a je a kai shi makabartan musulmi, a je a binne shi. Waye wannan? Wasu can masu shekaru da yawa a garin, shekaru irin 80, 70, suka ce ai an taɓa yi a shekarun baya can a wannan wurin, wani mahaukaci ya taɓa zama a nan. Shi a nan yake rayuwa gaba ɗaya, da haka duk wanda ya zo wucewa yake bashi abinci, in ba a bashi ba Allah ya bashi. Da haka a nan ya faɗi ya mutu, a nan aka binne shi, ba a masa wanka ba, ba a masa komai ba, mahaukaci. To shi ne wannan mutumin. To abin tausayin shi ne, duk shekarun da mutumin nan ya yi, wallahi sai an tashe shi. Inda za a zo a wayi gari wannan ƙasusuwan babu su, sun zama ƙasa, sun zama turɓaya gaba ɗaya, to sai Allah ya tashe shi. Ba wanda Allah ba zai tayar da shi ba. Daɗewarka a kabari, rididdigewarka baya hana Allah ya tashe ka. Tunanin cewa na mutu na zama turɓaya, na zama ƙashi, a idza mitna wa kunna turaban wa izaman, wannan tunani ne na arna, tunani ne na kafirai. Kuma har yanzu ina da jan hankalin yan uwa, daga cikinmu akwai mutanen da cikin mu'amalarsu za su nuna maka ba su yarda da kiyama ba. Dan mutum zai iya da kan ƙirji ya ce ba dai ka ce sai a kiyama ba, eh mu haɗu a kiyamar. Da yawa akwai masu faɗa eh mu haɗu ɗin, ma'ana kai ne ka yadda akwai kiyama, eh ya yadda a haɗin. Wani ma cewa ya a bashi ya biya a kiyama, kuɗi yake nema, ya ce a bashi in an je kiyama shi ya biya. Wa zai ba mu ya karɓa a lahira? Yana iskilanci. Za ka gane kuranka ranar da aka kai ka kabari aka binne ka, ka fara cin uban duka a hannun mala'ika. Dukan da za ka sha a kabari a ranar za ka gane cewa akwai kiyama. Kuma rayuwar kabari gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Kuma sai Allah ya tambaye mu. Da haka Allah shi ke rayawa, shi ke kashewa. Yuhyi ramama arrimama wa yumitul umama wa lahu ikhtilaful layli wan nahar. Shine yake da ikon sabawan dare da rana. Tunda muka tashi muke rayuwa, ai ta dare ana rana, ai ta dare ana rana. Wani bature ne yake kawo dare da rana? Wani dan adam ne yake kawo dare da rana? Allah. Ai an amrihi taskhiril layli wan nahar, da umarninsa ne ya hore muku dare. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Ya ba ku dare ku kwanta ku huta. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya.
Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Idan Allah ya ga dama ya muku dare zalla gaba ɗaya a duniya, ai ta dare, akwai wani Allah da ya isa ya kawo muku haske? Idan Allah ya ga dama ya yi fushi ya ce rana za a yi ta yi kullum kullum kullum, ai ta zabga rana ba dare. Man ilahun ghairullah ya'tikum bilailin taskununa fi, waye kuke da shi ba Allah ba zai zo muku da dare da za ku samu sukuni ku kwanta ku huta a ciki? Ashe horewar Allah ne yake ba ku dare don ku huta, horewarsa ne yake ba ku rana don ku je ku nemi abincinku. Kullum minhuma yatlubu al-akhar, yatlubuhu hasisa kenan. Wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Dare yana bin rana, rana tana bin dare da gaggawa. Idan dare ya zo, rana tana ta biyo shi, sauri ka tafi. Idan rana ya zo, dare yana ta bin sa da gaggawa, sauri ka tafi ya zo. Ta'aqub, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Waye yake muku wannan in ba Allah ba? Allah ne yake muku. Ku yadda akwai Allah, ku yi imani da shi. Ta yanda ya ta'aqaba ne la yafturani, ba a taba samun missing, aka samu jinkiri wai rana ta gama aikinta dare ya ki zuwa ba, ba a taba samu ba. Amma aikin ɗan adam ana samun makara, jirgi a ta jiran sai ya ki zuwa, sai a ce wallahi hazo ne ya tsare shi, ya wani kewaye can haka ya biya ta injin maina. Amma zuwan dare da rana babu wani abin da yake tsare Allah ya hana shi ya kawo dare a lokacin da yake so dare ya zo. Haka kuma ba a taɓa samun lokacin fitowar rana ta yi a ce wai ta makara ta ki fitowa, an samu wani matsala a aikin ba. A'a, la yafturani bi zamanin ghairihima, kamar yadda Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa lal laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Allah ya ce afala taqilun, al afalaysa lakum uqulun tadullukum ala al-aziz al-alim. Yanzu ba ku da hankali, ba ku da hankulan da zai nuna muku samuwar Allah mabuwayi mai ilimi tabaraka wa ta'ala, alladhi qad qahara kulla shay'in wa azza kulla shay'in wa khada'a lahu kullu shay. Ubangijin da ya rinjaye kowa, ya fi ƙarfin kowa, kuma komi ya kankan da kai zuwa gare shi. Wannan bai ishe ku ku yi tunani ba? Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato a ya maida musu martani, ya ce abin da kuke faɗa dama wasu sun riga sun faɗa. Bal qalu misla ma qala al-awwaluna qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idza mana inna lamab'uthun. Abinda suke faɗa kenan, ba su yadda Allah zai tashe su ba. To wannan daman ai ba wani abu ne ba ko ba. Daman sun ce laqad wu'idna nahnu wa aba'una hadha min qablu in hadha illa asatirul awwalina. Na'am.
قد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suka ce wa annabi, ya wannan abin da kake faɗa dama an yi mana wannan alƙawari mu da iyayenmu da suka gabace mu. Tun kafin ma iyayenmu su zo an ta gaya mana, ana mana magana kiyama kiyama kiyama, an ta faɗa. Ba wani abu ba ne wannan face kawai wato tatsuniyoyin mutanen farko ne, tatsuniya ne kawai. Wai yau malam Qur'ani ne aka wayi gari ana cewa tatsuniya ce, Qur'ani tatsuniyar mutanen farko, haka aka gaya annabawan Allah. Asatirul awwalina, abin da suke nufi magana fa a dawo da su bayan sun mutu tatsuniya ce. Kafirai mushrikai malam ba su yadda da tashin alkiyama ba sam, su suna ganin in sun mutu sun mutu kawai. Kamar yadda wani kafiri yake gaya wani, kai kai ƙoƙari kaka bari ka mutu da wuri fa. Yana gaya wani wai kar ya bari ya mutu da wuri, wai mutane suna kuskure suna bari suna ta mutuwa da wuri. Abubuwa su rashin lafiya, mutane ba sa kula da gangan jikinsu, ko mutum ya je ya hau mota wanda ba ta da taya ta je ta kashe shi. Wai kakka yadda ka bari ka mutu da wuri. Shi da yake kaga bai da hankali, gani yake mutuwar a hannunka ne sai lokacin da ga dama. So su suna ganin kawai annabawan nan zuwa suke suna tsuntsuntowa tatsuniyoyi daga cikin littattafan mutanen farko. Wannan irin inkari da wannan karyatawa shine Allah yake ba da labari Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Allah ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, a cikin suratu Yasin. Dan haka ɗabi'a ce ta kafirai, ɗabi'a ce ta maƙiya Allah, wato suna ƙaryata samuwar Ubangiji ɗin a matakin farko, sannan suna kuma ƙaryata cewa Allah zai tayar da su. In hadha illa asatirul awwalina, ai magana tashi alƙiyama, ma hadha al-ba'th alladhi wa'adana jami'an bihi illa asatirul awwalina. Wannan kawai tatsuniyoyi ne na mutanen farko, akadibuhum allati sattaruha min indi anfusihim fi kutubihim. Al-asatir jam'i ne na ustura, kaman uhdusa da ujuba da ukdhuba, shine asatir. Asatir jam'i ne na ustura, ana cewa ustura kamar yadda ake cewa uhdusa, ko ana cewa ujuba ko ukdhuba. Wannan jahilci ne na kafirai suke faɗin wannan wa annabawan Allah. To shikenan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah ya maida musu martani akan wannan abin da suke faɗa, dan bai kamata a shiru a ƙyale su ba, ko ba ka ba ne ba? Amma Allah ya ce ya ba su hujjoji, ga wasu hujjoji nan guda uku da zai nuna cewa Allah mai iko ne akan ya dawo da su bayan sun mutu din. Arama, menene ta farko?
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Gaya musu, ayyuhar rasulul karim, wai liman al-ardu, liman hadhihi al-ardu mulkan wa tasarrufa. Wai wannan ƙasar da kowa yake rayuwa a kanta, ƙasar duniya da take shimfiɗe a bayan a duniya gaba ɗaya, wai ta waye da abin da ke cikinta? A tambaye su, wai na waye? Halittun da suke cikin ƙasai, al-makhluqatu allati alaiha khalqan wa tadbira, na waye? In kuntum min ahli al-ilmi wal fahmi, idan kuna cikin ma'abuta ilimi da fahimta, a gaya mana na waye. Akwai wani kafirin da ya isa ya ce na mai gidansa ne? Yanzu kayan duniya, itatuwan duniya, dabbobin duniya, tsuntsayen duniya, ruwan da ke duniya, ciyawar duniya, halittun da suke bayan ƙasa a duniya gaba ɗaya, wai na waye? Wani kamfani ne wai yake yin su wai? Da yake ku sarakunan mahaukata ne, ba kwa ganewa. Ka gaya musu ya manzo Allah, limanil ardu wa man fiha, nawaye ne ƙasa da abin da ke cikin ƙasa ɗin, idan har ku kuna da hankali, in kuna fahimta. Menene amsar da za su ce, malam?
سيقولون لله.
Da sannu a dolen dole za su ce na Allah ne. Kowaye.
أفلا تذكرون.
Ka gaya musu, me yasa ba kwa yin tunani? Akwai wani kafiri, akwai wani mushriki jama'a, akwai wani mai faɗa da Allah, akwai wanda zai inkarin Allah? Yanzu irin wanda suke cewa ba Allah ɗin nan, to a tambaye su, da itatuwa da dabbobi da namun daji da ruwa da halittun da ke cikin ruwa da iska da rana da wata da taurari da sama da ƙasa da abubuwan da suke cikin ƙasa da halittu da shuke-shuke da komai da komai, wai na waye? Ai ina ga akwai renin hankali ma mutum ya zo ya ce maka ba Allah. Ya gama rena maka hankali ne ya ce ma ba Allah ma. Kuma ni ina ga ba mahaukaci a duniya irin wanda bai da akwai Allah ba. Yanzu waɗannan abubuwan gabaki ɗaya na waye? Halittansu, sarrafa su, mallakansu, alkhalqu wa tasarrufu wa tamliku ko wal mulku liman, nawaye? Akwai wani bike ba su umarni? Namun dajin da suke cikin duniya gaba ɗaya a dajin duniya, akwai wani wanda yake halittansu? Akwai mai ciyar da su? Akwai wata gwamnati da ta ɗauki nauyin ciyar da namun dajin da suke cikin ƙasarta? Akwai wata gwamnati da take iya shayar da namun dajin da suke cikin dajinta gaba ɗaya? Akwai wata gwamnati da take iya ɗaukan nauyin shayarwa da ciyar da tsuntsayen da suke ƙasanta gaba ɗaya? Angulu kawai aka barka ta Najeriya, angulu da take Najeriya za ka iya ciyar da ita? Kuma akwai wanda ya sai bayanin a ina suke ci, a ina suke sha? Yanzu bari in gaya muku wani abu wanda za ku iya ganewa. Kun san ai akwai belbela ko? Kun san akwai angulu ko? Kun san akwai shamuwa ko? Wannan duk wasu tsuntsaye ne, amma akwai lokacin da zaka ga baka gansu ba.
Yanzu belbela tana da wahalar samuwa a yanzu. Yanzu ina angulu take? Tana da wahalar samuwa. Yara yawanci ba san su ba. Ina shamuwa? Shamuwa irin mai dogon wuyan nan wanda sai damana ta sauka za ga sun zo. To yanzu abin tambaya, waɗannan dabbobin duka suna ina? A ina suke? Damana tana sauka sai ga sun zo. Allah yana saukar da ruwan sama sai ga sun zo. To wai ga wata belbela ta kawo ziyara ko ta kawo kanta. To watakila damana ta kusa ne. Abinda za ka yi tunani shine, malam, damana tana ɗaukewa sai ka nemi wannan tsuntsaye na angul, wannan shamuwa ɗin nan, sai ka neme su ka rasa. To wai ina suke tafiya? Sannan in suka tafi, wa yake ciyar da su, wa yake shayar da su? Sannan wa yake cewa su yi ƙaura? Ai ƙaura ne suke yi. Ko kuma kuna nufin duk wata shamuwa da ta zo aka yi damana da ita mutuwa take yi? Duk mutuwa suke yi? Belbelin duk kun cinye su ne? Haka wata rana za ka ga gungu gungu na alallaka sun fi miliyan a sama. Fiwu, ina za su tafi? Watakila Chadi za su tafi. Waye yake tafiyar da su, ya ɗauko su daga wani guri ya kai su? Waye ba su tunanin su haɗa kai su tafi lokaci guda? Yanzu zuma, za ka iya ganin tarin zuma miliyan 10, ƙudan zuma miliyan 10 a sama suna tafiya a jere, sai dai ka ji ƙara, sai ga ana a sunkuya, a sunkuya, a sunkuya, ana sunkuya, za su yi ƙaura, za su tafi. Waye ɗauko su daga inda suke? Waye tura su inda za su je? Allah. Mu ma nan da kake ganin mu nan, dukkan mu nan, wallahi tallahi ba lalle ka tarar da mu bayan shekara 100 ba. Zai iya yiwa wannan wurin yanda yake daga nan zuwa shekara 100, wataƙila wurin yana nan, ƙasar tana nan. Ban sani ba, rumfan nan wataƙila za a canja ta, a gyara ta, don ta daɗe ita ma. Amma za a zo a tarar da mutanen da ba su bane, duk ba mu bane. Wataƙila yaran nan masu kabbara su ne za su zo su riƙe gurin. Da ni da ku na gaba gaban nan duk mun tafi. Wani ya fara kaɗa kansa yana gaskiya ne, gaskiya ne. Wato akwai tafiya kenan, akwai damuwa. To haka rayuwa ciki. Abun misali shine da tafiya da zuwan, wa yake ɗaukar nauyinsa? Allah, Allah maɗaukakin sarki. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya mana afuwa. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.